Assalamu alaikum. Akramakallahu. Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه والصلاة والسلام على رسول الله. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka a yau ranar Laraba, 5 ga watan Rabi'u Awwal, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1445, domin ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi. Za mu tashi babu isga'il jalis li hadisi jalisihi allazi laysa bi haram. Yace babu isga'il jalis, babin da yake magana akan waton abokin zama ya saurara li hadisi jalisihi, ga maganar abokin zama ne, allazi laysa bi haramin, wadda ba haramun ba. Kana da abokin zama, za ku zauna ku tattauna, ya halatta ka zauna ka saurari bayanai ne, amma fa in ba bayanin haramun na ba, in gibata, in zagin mutane na, in munahucci na, kakka yi mi, kakka saurara. Kuna fahimta? Mala yake cewa wastinsatil alimi wal wa'izil hadir majlisihi, da neman da malami ya nemi ko mai wa'azi ya nemi waɗanda sun ka halarto wuri ne cewa su yi shiru, ya sa su yi shiru, ya ce jama'a don Allah a saurara, don mi? Saboda saƙon manzon Allah na zai iyarwa. To wannan shi malam ya kulla ma mi ya kulla ma babi. Yace an Jabir bin Abdullah, daga Jabir dan Abdullah, Allah ya ƙara yadda da Jabir dan Abdullah. Jabir dan Abdullah ya ce qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gare ni fi hajjatil wada, ko kace hijjatil wada, ko kace hajjatil wada, dukkanin su gudana. A hajji na ban kwana, mi ya faɗa fi hajjatil wada? Yace istansitin nasa, faɗa ma mutane su yi shiru. Kuna fahimta? Saurarar da mutane, ma'ana ce mutane su yi shiru tunda manzon Allah zai yi bayani. Sun maƙala, sai manzon Allah ya ce la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'din, kada ku koma kafirai bayana, yadribu ba'dukum riqaba ba'din, sashen ku ya rinka sare wuyan sashi. Na annabi sallallahu alaihi wasallam suna cikin hadisai da suke wa'idi, ba ana nuhin kafirci wanda yake fitar da mutum daga milla ba, ana nuhin kabira min kaba'iriz zunub. Kada ya zama bayan wucewa ta ku rinka kashe junanku, ku rinka kashe kawunanku. Kun san hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan musulmai guda biyu suka haɗu, fal qatil wal maqtul fi nar, da wanda an hakashe da wanda ya kisa duk suna wuta. Sai sahabbai suka tambaye manzon Allah sun kace hadha qatil fama balul maqtul ya rasulullah. Ah, manzon Allah, wannan shi yayi kisa, mi Allah wanda an haka shi ya manzon Allah? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana kwaɗayin ya kashe ɗan uwa ne, wannan niyyar da ita an ka hukunta shi. To cewa za su shiga wuta ba yana nuna za su dawama ba, duk wanda yake da imani ba zai dawama a wuta ba. Nan manzon Allah yana wa'idi, ko da minti 5 an ka ce zaka biya wuta, akwai matsala ko babu matsala? To shine wannan. To me alakar babin da abin da malam hadisin da malam ya kawo? Shine cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga Jabir istan sitin nasa, ce mutane su yi shiru. Ashe ana son in za ka magana hadisan manzon Allah, Qur'ani za a karanta, to ka ja hankalin mutane don Allah a saurara, saboda maganar Allah ce ta fi kowace magana girma. Babul wa'azi wal iktisad fihi, babin da yake magana akan wa'azi da takaitawa wurin wa'azi. Babin da yake magana akan wa'azi kuma a takaita. Kakka matsa wa mutane kullun wa'azi kullun wa'azi, sai su ce Allah ustazu saurara muna haka na. A'a, ayi taƙaice, ka kawo maganganu na manzon Allah, ka kawo ayoyin Alkur'ani, taƙaice ka sallame mutane. Haka kuma sai a saki sa rana. Wato dole ku bambanta tsakanin wa'azi da ta'lim. Wa'azi daban, zaunawa a ilmantar da mutane daban. To wa'azi ba a yi kullun a sunnar Manzon Allah. In an yi yau sai a daga gobe, in an yi gobe a daga jibi, a dan zanka ba mutane dan lokaci. Amma karantarwa to kullun yi akai, haka manzon Allah ya rayu. To me bambanci tsakanin wa'azi da karantarwa? Wa'azi baya riƙe mutane, baya riƙe addinin mutane. Abinda wa'azi kai ya jawo hankalin mutane, to ya an ka jawo hankalin su babu abin da ke tsayar da su sai mi? Sai karantarwa. A sa littahi da farko har ƙarshe a karantar da su, in an ƙare littahi a koma kawowa. Wannan duk lokacin da ba mu gane wannan ba, to sai kuma mu yi ta tahiya wurin wa'azi. To idan malami kuma yayi ta zuwa yawon wa'azi kuma bai karantarwa, zai jawo hankalin mutane amma ba zai iya riƙe su ba. Saboda zaka ga malam wane ya hi malam wane karatu, amma malam wane ya hi iya wa'azi. Don haka wanda ya hi iya wa'azi zai hi iya jan hankalin mutane.
To in ko an ka bar su da wa'azi ɗai, to gobe wanda ya hika iya wa'azi in ya zo shi ko zai jaye su. Amma yanzu in ka jawo hankalinsu da wa'azi, to sai kuma a zauna a daka musu karatu, ko da wanda ya hika iya wa'azi ya taho yana kawo bayanai sai su ce to amma hadisi ya inganta, manzo Allah ya ce kaza, don haka ku shure magana mai wa'azin nan. Kuna fahimta? Don haka dai mala ya ce qala Allah ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa, Allah ya ce udu ila sabili rabbika bil hikima wal mau'izatin hasana. Kayi kira zuwa ga Ubangijinka bil hikima, da hikima. Menene hikima? To rashin sanin abin da ake kira hikima shi yasa kun ga da yawa mutane sun shiga rudani, sai su ɗauka wai ka zo ka faɗa ma mutane abin da suka son ka faɗa musu. Tsakaninku da Allah, in za ka faɗa mutane abin da suke son ka faɗa musu, za ka faɗa musu abin da Allah ya ce kenan. Manzon Allah inda faɗa ma mutane abin da suka so shi a hikima, da manzon Allah bai kalubalanci mutane ne ba. Mun karanta dogon hadisi nan, manzon Allah yayi wa'azi garin Makka har ya gaji an ka ki amsa. Ya tashi yayi da'ifa ko za a amsa, sun ka ce ya tsaya su taho, sun ka gama manzon Allah da area boys. Mun karanta na an ka hoshe mu manzon Allah kai, har manzon Allah ya zo inda wani duci ya zauna, jini na zuba, an ka aiko mala'ikin duwatsu cewa in yana buƙata a jicce su gaba ɗaya a yi musu ruwan duwatsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ai ba su san rahama nake gare su ba da ba su yi min haka ba. Ashe wannan yana nuna mami abin da ake kira hikima shine ka karanto abin da annabi ya karanto. Maganar manzon Allah babu hikima da tahita. Ka zo ka jefa musu hadisi ya inganta yana Buhari, jefa musu shi. Duk wanda ka ji ya ce wannan hadisi yana kawo rikici, to dan banza na. Maganar manzon Allah ba ta kawo rikici. Duk inda ka ji rikici wallahi ba maganar manzon Allah ta ba. Ita maganar manzon Allah haɗa kan al'umma ta kai. Amma kai kana naka, ni ina nawa, an ce a'a kar in taɓa naka, kakka taɓa nawa, to wuta ɗaya zamuna. Amma da nau da naka duk ba daidai muke ba, mu aje mu diba wani annan manzon Allah. Shikenan an ƙare magana. Don haka udu ila sabili rabbika bil hikima wal mau'izatil hasana, da wa'azi kyaukyawa. Me ake nufi da wa'azi kyaukyawa? Shine kayi wa'azi inda ya dace ayi wa'azin. Ku bari in baku misali. Yanzu ba Bello wai muke ba? To yanzu sai ka bari sai ranar Lahadi sai ka ɗauko tafsirinka, tafsirul Qurtubi, ko ka ɗauko Riyadus Salihin ɗinka, sai ka shiga coci. Sai ka yi ta mata lakashin hidadar Ruma. Qala sallallahu alaihi wa sallam, tsakaninku da Allah kayi wa'azi mai kyau. Wurin ya dace ka zo musu da Riyadus Salihina, suna ma fahimtar ka? To kaga baka yi wa'azi mai kyau ba. Ma'ana komi akwai wurin da ya dace a aje shi. Akwai wurin da za a yi sassabci, akwai wurin da za a yi gauni. A ina aka sassabci? Shine ka zo ma mutanen da suke jahilai na ba su da ilimi. To yanzu babu magana kai musu gauni, sai ka kawo musu bayani cikin sassabtawa, cikin maganganu masu sanyi. Amma yanzu magana ta tabbata daga manzon Allah, ga wani yana da'awar malami, an ce malami na, shi ko yayi tsaye yana ƙoƙarin ya tabbatar da bid'a ce, kuma sai a ce ka lallaba mai. Kun ga ba zai yi ba. Shi yana ƙoƙarin ya kore na manzon Allah, kai kana son ka tabbatar da na manzon Allah, to dole ka buɗa mai wuta, mutane su gano ƙarya ta yake bai da dalili. Kuna fahimta? Don haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa an Abi Wa'il, daga Abi Ma'il Wa'il, Abi Wa'il shine wa Shaqiq bin Salama, ya ce qala ya ce kana ibn Mas'udin, Abdullahi dan Mas'ud dalibin manzon Allah. Abdullahi dan Mas'ud ya kasance mi yuzakkiruna fi kulli khamisin, yana yi muna wa'azi kowace Alhamis. Abdullahi dan Mas'ud ya kasance yana yi muna wa'azi kowace Alhamis, ma'ana sati sati. Kun ga ba ta'alim ba, wa'azi. Kuna fahimta? Wa'azi zaka ga mutum da ɗan ilimi kaɗan amma kuma sai shi wa'azi. Amma ta'alim, wato abin da ya kamata ku sani, duk wanda ke karantarwa yana iya wa'azi, amma ba kowa ke wa'azi ka iya karantarwa ba. Kuna fahimta? Don haka sai ka zo ka tsara ayoyinka guda 10 ko guda 5 ka haddace, ka tsara hadisanka guda 10 ko guda 5, sai ka zo ka yi wa'azi. Jibi ma in za wa'azi ka haddace, amma ta'alim a aza littafi a karanta, to dole sai malami. Kuna fahimta? Sai ka tsaya ka yi karatu sannan zaka karantar. To Abdullahi dan Mas'ud ya kasance yana yi muna wa'azi kullu khamisin, shine fi kulli khamisin, a kowace Alhamis. Fa qala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce ma Abdullahi dan Mas'ud, ya Aba Abdurrahman, ya kai Abu Abdurrahman, lawaddittu annaka zakkartana kulli yawm. Lawaddittu, ni na kuraci, na so annaka zakkartana kulli yawmin, na so kai muna wa'azi kullun. Ka iya wa'azi, wa'azinka yana da daɗi, na so kai muna kullun, Abdullahi dan Mas'ud. Kuna fahimta? Lokacin da ya faɗa ma Abdullahi dan Mas'ud wannan, faqala, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce amma innahu yamna'uni min zalika anni akrahu an umillakum. Ku saurara, abin da ya hane ni game da in yi muku wa'azi kullun shine mi anni akrahu an umillakum, ina kyamar, ina jin tsoron ka in kosar da ku. In yi muku wa'azi yau, in yi muku wa'azi gobe, to sai in kosar da ku, sai ya zama ma wa'azin baya tasiri gare ku.
Amma in kawo muku ayoyi da hadisai da suke magana akan azaba, in kawo muku masu magana akan aljanna, da kuma sai in dan baku lokaci in gani yaya kun ɗauki waɗannan ko baku ɗauka ba. Shine ina jin tsoron ka in ƙosar da ku. Wa inni atakhawwalukum bil mau'iza, wa inni ni atakhawwalukum, ina bi muku mataki mataki, ma'ana ina dan jinkirta muku bil mau'izati ga wa'azi, kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatakhawwaluna biha, kamar yadda manzon Allah ke dan jinkirta muna, yana bi muna lokaci lokaci game da wa'azi. Yadda annabi kai muna haka ne kai muku. Ma'ana annabi in yayi muna wa'azi to kuma sai ya dan ba da lokaci, amma shi karantarwa kullum manzon Allah ke yi. Makhafat shine makhafatas sa'ama alaina, saboda jin tsoron wato kosawa da gare mu, ma'ana kada ya zama ku kosa da abin da ake karanta muku. Hadisi ne muttafaqun alai. Yatakhawwaluna yata'ahaduna, yana bi muna lokaci lokaci, ma'ana to rana kaza ku zo za mu tattauna akan kaza, rana kaza ku zo. To shi wa'azi dama zaka ɗauki wani abu wanda ake ganin matsala ne ga al'umma, sai kai wa'azi akai ne, ka zubo hadisai, ka zubo ayoyi, ka yi bayani. Kuna fahimta? To kuma sai a ɗan bar mutane, jibi ma sai a koma sa lokaci, sai a dibi matsala kaza ita ka damun mutane, sai a yi wa'azi a kanta. Misali irin yanzu sai ka ɗauki matsala abin da ke faruwa gidajen mai. Mutum ya zo ya ce a sa mai man 10,000, sai a sa mai iska na 5,000, a sa mai man 5,000. To sai ka ɗauki ayoyin da suke magana akan tauye sikeli, tauye ma'auni, ka ɗauki hadisan da suke magana akan wannan, ka yi ruwan hadisai, ka yi bayani filla filla, sai kuma a koma yi wani lokaci. Amma ita karantarwa kun ga ba tsallakewa aka yi ba, duk abin da an ka biyo bisa gare shi ake bi. Kuna fahimta? Eh, ni a gaba. Wa an Abi Yaqzani Ammar bin Yasir, daga Abi Yaqzan shine Ammar bin Yasir. Kun san dai Ammar bin Yasir ko? Sahabin nan na manzon Allah wanda ya sha wahala sosai. Ammar bin Yasir ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi, shine shine hadisin. Ammar bin Yasir ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya qul, yana cewa inna dula salatin rajuli, lalle tsawaitar da sallar mutun, wa qisar hudubatihi, da takaitar da hudubate, mi'natun min fiqihi, alama ce ga fahimtar addininsa. Nan abin da ake nufi da tsawaitar da sallah, gwargwadon waɗanda suke mabiyanka, tunda manzo Allah ya faɗi yadda mi, ya faɗi yadda ake yin sallah, kamar yadda yawa wani sahabi na shi faɗa. Yace idan za ka limantar mutane ka sauƙaƙa, fa inna fihimul Kabiru was-sagiru wad-da'if wa dhal haja. Cikin su akwai mai shekaru, akwai mai rauni, akwai ma'abuci buƙata. Abinda aka nuhi da tsawaitar da sallah, gwargwadon irin halin da ka samu mutane. Kuna fahimta? Ka taho bayan ka kadiba sahu na 1, sahu na 2, sahu na 3, kaga ga 'yan shekara 70, ga 'yan shekara 60, wani ma da sanda in sai ya dawo ga sanda. Tsakaninka da Allah in ka ja bakara kayi adalci. Amma ka diba bayan ka kaga duk matasa na yan gane kashe ni, duk taba ni ka ji hadisi na, sai ka ja bakara a kare, ka ja Ali Imrana a kare, ka ja Nisa'i a kare, sai ka dan duka a tahi a dawo a koma miƙewa. Kuna kun san annabi ya taba karanta suratul Araf raka'a farko sallar magariba. Kuna fahimta? To kaga ba wai ce akai qul huwallahu da inna anzalnahu ba, Allahu akbar. A wani lokaci sai a dan jefa nan, wani lokaci kuma sai a dan jefa, ya danganta fiqhun ka kai liman suwa na abbayanka. To sai ka yi yadda ka gobe su kita a ce wallahi masallacin can na dan matsala, wallahi ban zuwa. A to ka kore mutane, sai ka dan takaita mutane gwargwado. To yana cikin fahimtar addinin mutum ma'inatin min fiqihi, fa adilu salata wa aqsirul khutuba, ku tsawaitar da sallah ku takaitar da huduba. Kuna fahimta? In jiwa in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ma tsawaitar da sallah da takaitar da huduba ya danganta daga munasaba. Idan munasabar abu kaza tana da buƙata da a dan jama mutane bayani, mi ka nuna haka? Saboda lokacin hajjin bankwana manzo Allah ya ja huɗu ba. Saboda ni? Saboda wata nukuda ce wadda akwai buƙatar awa mutane bayani. Lokacin manzo Allah ya bayanin komi, duk alamomin tashin kiyama da sauransu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani. Na'am, sai mi? Wa an Muawiyah bin al-Hakam as-Sulami radiyallahu anhu qala, Muawiyah bin Hakam as-Sulami ya ce baina ana usalli ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tsakanin muna sallah tare da manzon Allah. Mutane na fa in za su magana sai su ce mi, mun yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsakanin muna sallah tare da manzon Allah, iz adasar rajul min alqaum, sai kawai wani mutum ya atushewa. Ma'ana Mu'awiyah bin al-Hakam as-Sulami suna sallah tare da manzon Allah da sauran mi, sauran sahabbai. Kuna fahimta? Sai kawai wani yayi atushewa. Lokacin da wani yayi atushewa, fa qultu yarhamakallah, ni kan sai nace Allah ya rahamtar da kai, nace mai yarhamakallah. Ana ho cikin sallah. Mu'awiyata, Kuna fahimta? Mu'awiyah bin al-Hakam as-Sulami yana cikin sahun sallah ya ne ya atusha sai ce yarhamakallah. Lokacin da ya kwaɗi wannan magana ya ce faramani liqaumi bi absarihim. Sai mutane sun ka je ni da idanunsu, kowa ya tsoro min idanu, kamar ka zo ka yi wani abu wanda wanga wane na wanga ko sabon shigowa musulunci na. Saboda to ana sallah ana magana. Kuna fahimta? Faramanil qaumi bi shine faramanil qaumi bi absarihim, mutane sun ka je ni da ganin su. Fa qultu, sai ni ce mi waskula ummaya, kai da dai uwa tai tayi wabi ne. Kalma ce da suke amfani da ita wannan kalima, kuna fahimta, tana nuhin musiba. A ko Bahaushe yana da irin wannan, kuna fahimta? Kamar ya Bahaushe ya dibe ka ce kai wani wai ashe haka hake sama sama, yana nuhin kana tashi sama, wata matsala ta yaka son ya nuna ma, kila ka fahimta. To shi na sai wato abin da mutane sun kai mai sai na dama na abin da ya faru, ya ce ma sha'anukum tanzuruna ilayya, a misa me ku ko tsura min idanu haka, duk ana cikin sallah. Kuna fahimta? Ma sha'anukum tanzuruna ilayya faja'alu yadribuna bi aydihim ala shine abkhazihim, sai sun ka shiga kawai suna buga hannayensu ga katattarin nan su suna haka. Kaga sun ida rikita shi, sun kalle shi ya hottota, bayan ya hottota sun koma buga kafa, bai gane abin da suka nuhi ba. Su yanzu suna gwada mai ho abin da kaka yi ho ba daidai na ba, sallah ta muka kai ko kana mutane surutu. Kuna fahimta? Don haka da sun kai haka, falamma ra'aituhum shine yusammituni, yayin da ni gane su suna ƙoƙarin dai su sa in ya shiru, tunda su sun kimin magana, iyaka suna yi min ta kurma. Kuna fahimta? Lakin ni sakatu, kawai sai dai ni yi shiru da kaina, tunda ban gane abin da suka nuhi ba dai na ga dai an yi min ishara, an yi min ni yi shiru. Falamma salla rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yayin da annabi ya gama sallah, fa bi abi wa ummi, fa bi abi huwa wa ummi, uwata da ubana su zama fansa gare shi. Yanzu yana tsakar magana sai ya zo da mi jumla mu'tarida. Kuna fahimta? Don mi? Don ya gwada ma ma'ana yana shelanta ma na yadda a ce ga uwata ga ubana su mutu a bar manzon Allah. Shine fa bi abi huwa wa ummi. Sai yake cewa ma ra'aitu mu'alliman qablahu wala ba'dahu ahsana ta'liman minhu, ban taba ganin wani mai koyarwa ba, wani mai karantarwa kafin manzon Allah ko baya ne wanda ya kyawun karantarwa kamata. Ban taba gani ba. Saboda mi? Yanzu ga wasu sun harare shi, sun tsura mai idanu, sun kama bugun hannu. To amma da manzon Allah ya gama sallah ya ce ban taba ganin wani mutum mai karantarwa kafin manzon Allah ko baya ne ba wanda yake mi, wanda ya kyawun karantarwa kamata. Ya ce fa wallahi ma ka harani, na rance da Allah bai min tsawa ba. Annabi ya ce kai ya za kai muna kaza ba. Ma'ana ka kwatanta da kanka yanzu a ce ranar Juma'a kana limamin Juma'a, wani na sahun gaba ya ce wani yayi atushewa ya ce yarhamakallah, mutane su dibe shi ya ce mi kuka kallo gare ni, sai ka sallame sallah ya aka tsammani in ba a yi sattara ba kana dafa mai shuri ka ce ka muna wanga sahun gaba kuma can. Ya ce to na rance da Allah annabi bai yi min tsawa ba. Kuna fahimta? Mina na aggaba. Eh, wala da raba ne kuma bai buge ni ba. Kuna fahimta? Wala shatama ni bai min bakan magana ba, ba zagi ba. Annabi bai zagi. Wato akwai kalmomi da larabci wanda akwai tarjamatul harfiya, in baka san wancan yaren ka san wannan ba sai ka kwaba. Da asabbu da ashatamu duk ba su nuna abin da Bahaushe ka nuhi da zagi. In an ce fasabbahu sabban shadidan, ma'ana ya faɗa mai magana bakan magana mai tsanani, ya ce wani wai ina ganin kamar kana da hankali ashe baka da tunani, ya zaka yi haka? Sai a ce fasabbahu sabban shadid. Amma in ka zo da fasara ka ce ya zage shi zagi mai tsanani, to mi Bahaushe ka ce ma zagi? A shari'a Bahaushe ka ce ma, to annabi kuma bai yinta. Kuna fahimta? To shi na nan yake cewa wala shatamani, bai min bakar magana ba. Kuna fahimta? Yaron kai ya tahi shi malai yana tahowa sai ka ce wani na faɗa ma sai na ci ma mutunci, ba na yi Taraba ka da kaza ba, sai a ce shatamahu, ya yi mai baƙaƙen maganganu, ba za ka ce ya zage shi ba. Kuna fahimta? Ƙala inna hazihi salat, ya ce wannan sallah la yasluhu fiha shay'un min kalamin nasi, ba wani abu na maganar mutane da ke inganta a cikinta. Inna ma hiya tasbihun wa takbir, kawai abin da ita sallah tasbihi ce da kabbarbari wa qira'atul qur'an. Wai ku diba yadda manzon Allah yanzu duk wanga abin da an kai wa mutane sun ka kama kallo ne sun kai ta kawai abin da manzon Allah ya ce inna hazihi salat la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas inna ma hiya tasbihun wa takbirun. Wagga sallah da ka gani ba abin da ke inganta cikin maganar mutane, ba a magana cikin sallah.
Inna ma hiya tasbihun wa takbirun wa qira'a, kawai tasbihi na da kabbarori da karatu shi as-sallah. Bakin nan manzon Allah ya tsaya. Jama'a, akwai karantarwa irin wannan? To amma ku kalla yanzu, ku dibi jumlar hadisi, inna ma hiya tasbihun wa takbirun wa qira'atul qur'an. Ita sallah tasbihi ce da kabbarbari da karatun qur'ani. Ah, to su kenan na kuma sallah. To kuma sai annabi ya taho da inna ma adatu hasarwan, abin sani kawai hiya tasbihun wa takbirun wa qira'atul qur'an. Kabbarata da tasbihi. To saboda kada wani ya ce to ai ga hadisi ya inganta, manzo Allah ya ce inna ma hiya tasbihun wa takbirun wa qira'atul qur'an, don haka kawai kai kabbara, kai tasbihi, ka karanta qur'ani, ka sanin inda kai. To ina ruku'i, ina sujuda, ina sallama, ina sauransu? Malamai suka ce abin da yasa manzo Allah ya yi mai gyara yana cikin gogewar malami. Idan kai yi kure, to in zai gyara bakin kurin zai gyara ma, bai yi ma wani jaye jaye kakka rikici. Yanzu kurin da yayi na aiki na ko na magana? To sai an kai mai gyaran magana, inna ma hiya tasbihun wa takbirun wa qira'atul, ana gwada mai kakka koma ba a magana, duk maganar da ka ji a cikin sallah tasbihi ta ko kabbara ko karatun Qur'ani. Kuna fahimta? Tunda bai kure wurin ruku'i ba, bai kure wurin sujuda ba, bai kure wurin sallama ba, a nan yayi kure, nan manzon Allah ya mai gyara. Kuna fahimtar yadda matsala take? Kamar ka zo asibiti naka ce ma likitan nan kaka jin ciwo, sai ya komo yana azama wani abu ga kai, sai a ce to likitan ga a bincike hankali ne. Kuna fahimtar wannan? Don haka malami in an kai mai tambaya, ko da zai yi wata magana, to zai fara ba da amsar wannan magana, ya ƙare, to sai ya wuce ya kawo wani abu wanda yana da alaka. Ko ya kawo abin da ya game har wannan. Wata rana in an wa manzon Allah tambaya, ga abin da an kai mai tambaya, sai ya dibi abin da ya yi wannan muhimmanci, sai ya yi sai ya ba da amsa. Wani sahabi ya taɓa tambayar manzon Allah, ya ce ya Rasulallah, inna narkabul bahar wa nahmilu ma'ana qalilan min al-ma, fa in tawadda'na bihi adashna, afa natawadda'u bima'il bahar? Yace ya manzon Allah, muna hawan teku, muna tahiya mai nisa cikin teku. Kuna fahimta? Wa nahmilu ma'ana qalilan min al-ma, muna ɗaukar ƴan ruwa ƴan kaɗan, fa in tawadda'na bihi adashna, in mun kai arwalla da ruwan nan kishirwa za ta dame mu, afa natawadda'u bima'il bahar, za mu yi arwalla da ruwan teku, gashi da gishiri, ga su kamar kanwa, suna arwalla? Sai manzo Allah ce dahuru ma'uhu, ya ba da amsa ko bai basuwa ba? Sai ce alhillu maitatuhu. Ruwan masu tsarki na, ma'ana kana iya arwalla da abinka, kana iya wanka da abinka. To duk wanda ya tambaya ruwan suna da tsarki, wata rana yana iya tambaya to abin da ya mutu cikin wa, kahin shi tambaya sai manzo Allah ya ce hillu maitatuhu, abin da ya mutu a ciki ya halatta. Kuna fahimtar wannan? Me a gaba? Au kama kala? Inna ma hiya tasbih, au kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, koko kamar dai wa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Qultu ya Rasulullah, nace ya manzon Allah, inni hadisu ahadin bi jahiliya. Manzon Allah, ni ban daɗe da baro jahiliya ba, sabon musulunta nake, ka sani. Wa qad jaa al-islam, musulunci ya zo, wa inna minna rijalan la shine wa inna minna rijalan ya'tuna al-kuhan. Sabon musulunta nake. Manzo Allah, wa inna minna rijalan ya'tuna al-kuhan, cikin mu akwai mazaje waɗanda suna zuwa wurin bokaye, ɗan abubuwa sun kasuwa ta zahi, akwai mutanen da suna zuwa su ce a dan duba muna a gani a lalura ga take, ba jehe ni na an kai ba. Wa inna minna rijalan ya'tuna al-kuhan, yana magana daga cikin mu can jahiliya kahin ni in musulunta, to mutane na zo ma bokaye. To yanzu manzo Allah, ni sabon musulunta nake, kahin in yi gauni ina iya dan zuwa. Kuna fahimta? Qala la, qala fala ta'tihim. Manzo Allah ya ce a kakka zo musu, ba a zuwa wurin boka. Kun ji ba a cewa tunda sabon musulunta na bai kamata a kawo mai wagga magana a bari, a'a, fala ta'tihim, manzo Allah ya ce kakka zo musu. Kuna fahimta? Qultu wa minna rijalun yatatayyarun. Na koma tambayar manzo Allah, nace to manzo Allah, akwai mutane masu camfi daga cikin mu, akwai mutane masu camfi. Me za mu ce ma camfi da Hausa? A camfi? Neman sa'a. Eh to ba za mu bashi neman sa'a ba. Abinda aka ce ma, abin da aka son yanzu ko bari in baku misali. Abinda aka son a ce ka kaddarta wani abu, shi wannan abin yana zuwa da sa'a. Neman sa'a daban, wannan abin yana zuwa da sa'a. Bari in baku misalin wanda Bahaushe kai. Sai Bahaushe ya ce wani ba kullun take Juma'a ba. Me ya son ya nuna ma? Juma'a akwai harka. Camfi na. Kuna fahimta? Ko a ce wani ban gane ka kai da cewa wani ka san Lahadi ta. To faɗa ma ba a arziki Lahadi. Kai riko da mi? Kai riko da sababi kawai, ka bar ma Allah sauran al'amari. To ba za ka canfa wani abu ba, irin abin da Bahaushe ka ci larba gana. Duk wannan canfi na. Kuna fahimta?
Ba za a canfa wani abu a ce in abu kaza ya zama ba. Camfin ya danganta daga komi. Su a da suna camfi da tsuntsaye, su da abin da suka yi. In za ka hita wurin biɗa, wurin kasuwanci, to za a hito sai a ce ma to yanzu ka hita, in ka zo ka cimma icce da zuwa ka girgiza shi. Tsuntsayen nan in ka ga sun yamma wala ka ko ina tsiya za ka kwasuwa. Amma in sun yi gabas akwai sa'a. Kuna fahimta? To kaga wannan duk abubuwa na nami rashin tauhidi ka kawo wannan. Shine manzon Allah ya ce zaka shay'un yajidunahu fi sudurihim. Kuna fahimta? Wannan wani abu na wanda suke jin shi a cikin zukatansu. Fala yasuddannahum. Kada ya kange su ga abin da za su yi. Ko an canfa ma an ce kaza, irin abin da Bahaushe sai a ce wani eh wallahi gidan nan da kake ciki akwai matsala. Ka bar gidan nan in dai kana son harkokinka su gyaru. Ko matan nan sai ka ji Bahaushe ya ce ya auro mai mi? Mai horar kafa. Kuna fahimta? Da sauran irin waɗannan camfe-camfen. Ko a ce wallahi radda ya tashi da gida ne na gado ya koma sabon gida ko miyan lalace. A babu wani abu da ka lalace, duk abin da ka gani masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Duk abin da Allah bai so bai zama. Kawai kai riko da sababi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ba ku manta ba cikin abin da yake faɗa masa sahabi ne ya ce da duk al'ummar duniya za su taru cewa su amfana sheka, ya ce wallahi ba su iya amfana sheka da komai sai abin da Allah ya kaddara gare ka. Haka da duk za su taru su cutar sheka, ba su iya cutar sheka da komi sai abin da Allah ya kaddara gare ka. Kuna fahimta? Don haka wannan alƙalamin ya riga ya bushe. Ɗan adam ranar da an ka haihe shi to da arziki ne ya ka tahuwa. Don shi za ku ga kakka ji tsoron tara ɗiya da yawa, saboda kai uba arzikinka daban, arziki ne daban. Allah ya ce ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Ba wata halitta a bayan ƙasa sai mi yawa ce arzikinta yana wurin Allah. Ma'ana kowa arziki ne yana gawa, yana ga Allah. Baka cewa saboda wane shi Allah ba ku cewa kun yi mai yawa. Yanzu ku kalla ruwan shan da muka sha. Yanzu inda bil aka kawo ma na ruwan da kake sha yadda ake kawo ma bil din nefa gidanka, ya kake tsammani? Sai an kai lokacin da an cimma gudunka. Kuna fahimta? Mina na gaba. Rawahu Muslim, Muslim ya ruwaito wannan. Yace as-sukul bidammi sa'il musallasa shine ana nuhin musiba wal faji'a, musiba wadda take zuwa irin kwaram lokaci guda. Ma ka harani, cewa bai tsawace ni ba, ai ma na harani bai min tsawa ba. Wani Irbad bin Sariya radiyallahu anhu qala, Irbad bin Sariya Allah ya ƙara yadda da shi ya ce wa azana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi muna ma'azi. Ma'ana kun ga manzon Allah shi na wa'azi, shi ababin da malam ya kulla babul wa'azi wal iktisad fihi, babin da yake magana akan wa'azi. Ga hadisi wa'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam mau'izatan, manzon Allah ya muna wa'azi wani irin wa'azi, wajilat min halqulub, zukata sun karauraya. Ma'ana annabi ya zubo ayoyi, ya zubo hadisai, wa'azin ya kama zukatan sahabbai har sun ji zuciyarsu ta rauraya. To sai ka tambaye kanka tsakaninka da Allah wa'azi na girgiza zuciyarka? Ko a zuciyarka wala da wa'azi karanta ayoyin Qur'ani da hadisan manzo Allah da labarun BBC duk daidai haka jin su, wallahi akwai matsala. In ka ji da maganar Allah da maganar gama garin mutane duk guda ne. Kuma in dai har zaka hana yaranka surutu in kana sauraren BBC, don Allah ya kamata kai musu kenan in kana karatun Qur'ani? Kuna fahimta? Kuma baka jin kunyar a zo ranar alkiyama duk test ɗin da an ka turo ma ga waya kana iya karanta shi. Ka saurari BBC, ka saurari America, ka saurari Faransa, amma baka iya Qur'ani ba, baka iya hadisi ba, baka iya ibada ba. Amma duk abin da ya shahi ƙasar ku ka sani. Baka jin tsoron ka shiga cikin waɗanda Allah ka ce ya alamuna zahiran min alhayatid dunya, sun san zahiri na rayuwar duniya. A tambaye ka yaushe an ka samu yancin kai, ka yi bayani. A tambaye ka yaushe an haka shi Sardauna, ka yi bayani. A tambaye ka shekaran Najeriya kaza da kaza, ka yi bayani. A tambaye ka wace shekara manzo Allah ya fatahu Makka, ka yi shiru. A tambaye ka yaushe manzon Allah yayi gazwatu Badarin, ka yi shiru. A ce yaushe manzon Allah ya buɗe Tabuka, ka yi shiru. A yi ma tambayoyi 10 waɗanda manzon Allah masu muhimmanci na, ka yi shiru. A ce kai faɗa mana sahabbai 10 da Allah ya wa bushara da aljanna, ka yi shiru. Wallahi za ka tara matasanmu abin da zai baka mamaki, ka zo gidan ƙwallo ka sha mamaki. Ka tsaya bakin ƙofar gidan ƙwallo ka ce first 11 kake so na Barcelona da na Real Madrid, ka sha mamaki. Kaga mutum ya kawo masu kyam ya ce wani benci yake, amma lokaci kaza ana iya sa shi wani kaza. Sai ka ce to kana son ya faɗa ma cikin mutanen da manzon Allah ya tafi yaƙin Badar mutum 20 ka kasu. Mutanen da manzon Allah ya kwasa an ka ta yaƙin Badar mutum 20 ka kaso, sai ka ji ya ce a karama kallah. Kuma wajen ya kai a zo alƙiyama Allah ya kai shi aljanna. Don Allah akwai matsala ko ba matsala? To kamata yayi mu ɗaukan makan mu tsari mai kyau, tunda manzo Allah ya ce duk abin da kan rayu a ciki to a ciki ne zaka mutu, kuma a ciki ne zaka tashi. Duk abin da kuma kan mutu bisa gare za a tashe ka. Allah ya sa mu gane.
Wa'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wato manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi muna wa'azi, wani irin wa'azi, wajalat min hal qulub, zukata sun karauraya, wa zarafat min hal uyun, idanuwa sun kai hawaye, wa zakar al hadis. Ma'ana manzon Allah ya musu wa'azi, idanuwa sun kai hawaye, zukata sun karauraya. Kuna fahimta? Za ku ji can cikin hadisi yana cewa wani sahabi ya tambaye manzon Allah, ya Rasulullah, ka annaha mau'izatun muwaddi. Manzon Allah, wanga dai kawar azumin bankwana, ausini, kai muna wasici. Ma'ana manzon Allah yi min wasiya, wanga wa'azi ina ganin kamar na bankwana na. Kun ga sahabban sun harare mi maganganun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai, to akwai alamar wani abu. Kuna fahimta? Ni a gaba. Wa zakarna anna Tirmidhi qala, wa zakarna anna Tirmidhi qala innahu hadithun hasanun. Waton mun ambata cewa Tirmidhi ya faɗi cewa hadisi ne hasanun, yana nuhin can baya ga abin da ya wuce baya. Mala ya ce babul wuqari was sakina, babin da yake magana akan alwaqar da as-sakina. Menene ma'anar alwaqar? Menene ma'anar as-sakina? Waɗannan kalimata ne na mutaradifa ne, da alwaqar da as-sakina kalmomi na guda biyu masu kusanci ga ma'ana. Amma ya zaka fassara su? Malamai sun ce alwaqar natsuwa ta gaɓoɓi, as-sakina natsuwa ta zuciya. To as-sakina ita take haifar da alwaqar, natsuwar zuciya ita take haifar da natsuwar gaɓoɓi. In ba ku manta ba, can Allah yana magana da irin wannan kalma cikin Alƙur'ani, inda Allah yake magana akan illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain iz huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzala Allahu sakinatahu alayhi fa anzala Allahu sakinatahu. As-sakina, Allah ya saukar da natsuwa ce, natsuwar jiki ko natsuwar zuciya. To babin da yake magana akan natsuwar gaɓoɓi da natsuwar zuciya, ya zaka same su? Qala Allahu ta'ala, Allah mai girma da ɗauka ya ce wa ibadur rahmanil ladhina yamshuna 'alal ardi hauna wa idza khadabahumul jahiluna qalu salama. Allah yayyabi shine wa ibadur rahmani, da bayi na Allah, allazina yamshuna 'alal ardi haunan, waɗanda suke tafiya a bayan ƙasa haunan, a hankali. Kuna fahimta? Domin hal na, domin haun masdari na. Kuna fahimta? Ana amfani da shi ga kaɗan da yawa. Don haka yamshuna alal ardi haunan, suna tafiya ne a bayan ƙasa a hankali, tafiya ta natsuwa. Ba a son a ga mumini fige fige, wani lahiya lahiya la uzuri ne ka cika, ka tahi a hankali. Wa iza khadabahumul jahiluna, idan wawaye sun kai musu magana, jahiluna a nan ba marasa ilimi ba, wawa. Kuna fahimta? Kalimar jahalu da larabci tana zuwa da ma'anar rashin ilimi, tana zuwa da ma'anar mi? Tana zuwa da ma'anar wauta. To nan ana magana akan mi? Wauta. Wa iza khadabahumul jahiluna, idan wawaye suka yi musu jahilci, suka yi musu wasu maganganu, qalu salaman, amsar da suka basuwa su za su yi magana ne ta aminci, magana ta gaskiya. In yayi maganganu na jahilci, na wauta, kai ko sai ka natsu, sai ya ƙare, sai ka ce hadisi ya inganta, manzon Allah ya ce kaza, shikenan ka gama da shi. Ce wallahi mu sai an yi bala'i don ba mu gane mutane na yi muna jilsatul istiraha, ko yaushe ka zo da dagaggen wando kana tuwa masallacin mu. Sai ka ce hadisi ya tabbata a Sahihul Buhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Malik bin Huwairis yake cewa ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza kana fi wutrin min salatihi lam yanhal hatta yastawi qa'idan. Yace sai dai ayi bala'i ka ce haddasana fulan, haddasana fulan. To kai ahli sunna baka rigima, saboda in ka ji mutum ya ce a ƙone kasuwa, yana da shago ciki? Bai da shago ciki. Kai kana da abin tallatawa, shi bai da abin tallatawa. Kai Qur'ani da hadisi su a hajarka, shi ko maholki na. Muhammadu Bakari ya zauna kwana kaza, shekara kaza, an yi maholkin kaza. Kai ko isnadi a gare ka. Manzon Allah sahabbai sun tambaye shi, mun san yadda muke sallama gare ka, fa kaifa nusalli alaika? Annabi yayi shiru, bai da tacewa. Sai da Jibril ya zo, sai manzon Allah ce qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Wado Allah har sai ka tsaya wai tamba ba wai wani ya ce salatul fatihi ta salatul Ibrahim. To kai yanzu ba ko da magana da shi. Don kai yanzu kai adda isnadi daga manzon Allah, shi shi faɗa ma an Muhammadu Bakari. Wani na kawai wanda ba a ko san shi ba, ko shi bai san shi ba, yayi yayin maholki na kawai. An kawo wani Muhammadu Bakari ya ce kaza, ya ce kaza, kai daga manzon Allah. Don Allah kai da adda saƙon manzon Allah ya kamata ma ka ɓata lokacinka. Don haka wa iza khatabahumul jahiluna qalu salama, in jahilai wawaye sun kai musu magana sai su ce mi? Aminci. Ina jin sai mu takaita dan ina da ƴan bayanai da nika son in yi. Na daga cikin bayanan da nake son in yi, in ba ku manta ba, duk satattakin da sun ka wuce muna ɗan maganganu akan wata matsala da ta shahi al'ummar jihar Sokoto. Wace irin matsala? Ita ce matsala ta tsaro.
To tsakani da Allah abubuwan babu abin da ya canza. Kuna fahimta? Babu abin da ya mi, babu abin da ya canza. To tunda babu abin da ya canza, me ya kamata mu yi? Eh? Mu ci gaba da addu'a ko mu yi riko da sababi. Yanzu garin Kyaɓe, kuna fahimta? Garin Kyaɓe ‘yan ta'adda shekaran jiya zuwa sun kai musu ta'addanci irin waɗanda wanda ba ku tsammani. Kuna fahimta? Sun zo garin Mazoji, kun san abin da sun kai? Sai da sun hakama mutane guda shidda, jiya wayuwar garin yau sun hakama mutane guda shidda sun kai mi? Sun ka halbe mutum guda. Kuna fahimta? Sun ka taya zugun Kyaɓe, sun ka ɗauki mutum 11 shekaran jiya. Maza guda tara, mata guda biyu. Sun ka dawo garin, kun san garin Sange ko? Wato ward ɗin Sange suna da gari sama da 30, duk 'yan ta'adda sun tadda garin. Babu kowa ciki semi, babu kowa, sun wace garin, mutanen sun zama 'yan gudun hijira. Yanzu an kama mutum 11, maza tara, mata biyu, an kama mutum shidda, an kama mutum shidda, an halbe mutum guda. Don Allah akwai kwanciyar hankali? Sabon garin Dole, shi ma shekaran jiya haka 'yan ta'adda sun ka shiga, sun ka halbe mutum uku, duk jihar Sokoto. Abin da ya sani ha kawo muku wannan magana, har yanzu ita gwamnatin jihar Sokoto bata koyar da ana kashe mutane jihar Sokoto ba. Tsakaninku da Allah akwai imani ana kashe al'umma ka kana nan kana buki? Tsakaninku da Allah mun goyi bayan gwamnatin jihar Sokoto ko ba mu goyi bayan ta ba? Mun yi ma gwamnatin jihar Sokoto campaign ko ba mu yi mata ba? Me yasa muka goyi bayan ta? Wallahi ba don komi ba, don tunanin za a samu ma al'umma mafita, a yi iya ƙoƙari, Allah ɗaya ka iya kawo zaman lahiya. Amma irin sababin da gwamna ya ɗauka gwamnan house, irin wannan sababi muka son ya ɗauka gabacin Sokoto. Kullum sai an kashe mutane. Shekaran jiya radda an ka zo an ka ɗauki waɗanda mutane guda 11, kun san abin da ka faruwa? Wannan lokaci gwamna yana hilin sukuwa wurin ƙwallo. Tsakaninku da Allah yawa mutanen jihar Sokoto adalci? Wai ƙwallo ya shirya da shi da mataimaki ne na cika kwana 100, an ka zo ana kuwa ana komi, ga mutane can ana kashe, gwamna na wurin ƙwallo, kuma jiran aka yi mu ce ai abin da duk gwamna yayi yayi daidai. To shi na gwamna ya zo yana suratai waɗanda ba su ko da kan gado. Don na rance da Allah duk wanda an ka ce shugaba na har ya kai matakin gwamna, to in dai ana kashin mutane ne har ana yi mai nasiha, to bai dace ya dawo yana irin waɗannan suratai ba. Kun san daga cikin suratan gwamna? Wai mai girma gwamna ya zo yana cewa wai muna suratai game da harkar tsaro. To don Allah me ya kamata mu yi surutu da shi? Duk abin da gwamna ya, akwai abin da ya kai ga tsaro? Akwai abin da ya kai muhimmancin tsaro? Wallahi duk Sakkwato gwamna shi titi, ya sa wutar lantarki, ya yi komi, ya zan ana kashe, in ana kashe mutane to miya amfanin duk abin da gwamna ya yi? Mu abin da muka cewa mai girma gwamna, ka ji tsoron Allah, yan shan miya da sun ka kewaye ka suna yi ma fadanci, suna ce ma haka addaidai, wallahi ba za ka fahimci ba haka addaidai ba sai radda shekarunka 4 sun haƙare za a koma ma waɗannan al'umma. Yanzu ba wai gwamna ya zo ya musu jaje ba, ko ya kai musu tallahi, ko ya naɗa wani kwamiti, yanzu ya ma faɗi kalma dan nan Sakkwato ya kira 'yan ma'aikata ne na jarida, ya yi magana mai sanyi a yaɗa wa mutanen gabacin Sakkwato. Har yanzu gwamna ya kasa yi musu jaje. Don Allah ya yi musu adalci? Shekaran jiya gwamna ya zo nan Gwadabawa ya gabatar da titi ya ƙare, ga mutane sun taru, akwai mutanen Gada, akwai mutanen Goronyo, akwai mutanen Wurno. Don Allah bai samu dama ba? Bai kamata ya amfani da wannan dama ya ce jama'a ina jajanta muku ga abin da ka faruwa ba? Gwamna sai ya hita batun su, yana magana titi, an ba mun ba da tituna biliyan 5, biliyan 5 ɗin mi, biliyan 5 ka kashe su ga harkar tsaro, ka ga yadda mutanen Sokoto ba su yi ma addu'a. Da irin wannan na sai a yi ta cewa abin yayi zahi, duk wanda ta yi zahi ni babu ruwana, ko ta missa wai lokacin Tambuwal ba ku ce ta yi zahi ba. Don haka ana nan ana kulle kulle, ana makirci makirci. Wallahi Murtala Bello biris kare ya taka sisi. Ni dai kun san ba jin magana ni kai ba balle ku ce in bari, kuma babu wani dan siyasa duk Sokoto da ya isa ya ɗauki waya ya kira ni ya ce min kaza. Saboda shekara 4 da an kai ina faɗin cewa a goyi bayan su, a goyi bayan su, Tambuwal yayi kaza yayi kaza. Ina yi muku rantsuwa da Allah tun 2019 da shi Ahmadun ya kwaɗi da kwaɗuwa ta shi Aminu ya ci gaba har an ka shekara 4, wallahi ko waya ban taɓa yi da Aluwa, ban taɓa waya da shi ba. Shi a ballantana ma wai ya zama akwai masu cewa su ba mako ka sponsorin ɗi ne. Wallahi ni har yanzu maganar da aka yi ban taɓa magana da Wamakko ba ko ga waya. In fara magana da shi gwamna sai bayan ya ci zaɓe, an rantsashe shi, sannan ya kira ci yana son ya taho ya magana da mu. Kuma wallahi abin da mun ka bashi shine shawara, babbar shawarar mu shine magana tsaro. To yaƙi sai mu zama hadawa, shikenan sai ka lalata lahira ka don gyara duniya wani. Muna roƙon Allah ya sa su gyara, Allah ya shiryar da mai girma gwamna. Amma wallahi ranka daɗe ba daidai kake ba, ba ka gano ba daidai kake ba, wallahi sai an dawo maganar campaign. Yanzu maganar gabacin Sokoto ba su tare da kai, ka ji wagga ga bakin Murtala Bello. Local government, local government da a gabacin Sokoto, wallahi maganar kayi tituna. Kuma mai girma gwamna ya kawo magana wai ya sai motoci na ya suka. Tsakaninku da Allah gwamna ya yi adalci? Gwamnan local government juna.
Local government 23 yake wakilta, sai ya sai motoci na miliyan 20 20 a ɗauki mata North and South, wai su wai uwayensu ko jirgi suna sai musu. To kuna sai ma uwayenku jirgi, ga uwayen wasu can ka bari ga hannun su turji, tsakaninku da Allah yayi adalci? Mata na can a zo a ɗauku ɗiyarka, kana gani a yi zina da ɗiyarka. Na ba da misali da wani bawan Allah Alhaji Musa Binji, wallahi abin da an kai mai, ta'addancin da an kai mai, yana da hawan jini tashi ɗaya zai. An ka ɗauke mata ne su biyu, bayan sati guda an ka koma dawowa, an ka koma ɗauke ɗiyar ciki ne tana gidan aure, an gama duk suna hannun 'yan ta'adda. Na faɗa muku abin da ka faruwa Giyawa, ku diba mutanen Giyawa, tattalin arziki, manoma na na tashin hankali, ba su neman komi ga gwamnati, abin da ɗaya suka so su zauna lahiya. Gwamna ya ƙi musu jaje, ya ƙi ko nuna ya san abin da ka faruwa, kawai bukukuwa ɗaya shi kai. Kuma abin da annan mallaman hada na nan na faɗa ana atakin ɗinka, wai har mai girma gwamna ya ga bakin buɗawa wai ya ce wai Murtala Bello wai aibi ɗaya ke biya bai biyar alkhairi. Don Allah mai girma gwamna in ya san abin da yake ya kamata shi wannan magana. Ayuba missa baka ce mun bibici aibin Tambuwal ba tsakaninku da Allah, tun da sadda Tambuwal ya so doya ta kusan miliyan 300, ba tun sannan muka mai martani ba har ya kwaɗi. Mai girma gwamna bai taɓa aiko sako ya ce Murtala Bello aibin Tambuwal ɗaya kaka nema baka neman alkhairi ne ba. Wai sai ya kwana 100 gwamna wai ka buɗe baki ya ce wai aibi ne aka nema. Mu abin da muka cewa waɗannan hadawan wallahi ba masoyanka na ba, don in masoyanka na burje idanu za su yi su faɗa ma mai girma gwamna ba daidai ake ba. Mun yi ma mutanen jihar Sokoto alƙawali, ba a cika alƙawalin ba. Wallahi duk abin da za ka wa mutane baya yake ga tsaro, amma abin da ya kamata ku sani wallahi ba su iya komi. Ina faɗa muku ba su iya komi. In ka dogara ga Allah babu abin da ka baka tsoro. Annabi Salihu da ya zo ya kwaɗi gaskiya irin wannan an kai mai. Shi na Allah ka ba duniya labari kan wai wasu su game ma ba cewa sun haɗe ma kai za su ɗaukan ma mataki za su yi kaza, sai Allah ya kwaɗi abin da an kawo Annabi Salihu. Allah ce wa kana fil Madinati tis'atu rahadin yufsiduna fil ardi wa la yuslihuna qalu taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanaqulanna liwalihi ma shahidna mahalika ahlihi wa inna lasadiqun wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Allah ce fanzur kaifa kana aqibatu makarihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu. Allah ce inna fi zalika la'ayatan liqaumin ya'lamun. Allah naka baka labari don kan wasu 'yan demokuraɗiyya su haɗe ma kai a ce to wallahi mai girma gwamna zai ɗaukan ma mataki. Kun san wanda 'yan siyasa kai ƙarƙashin ƙasa suka bi su tura a kashe ka, su riga kowa zuwa jana'iza, su aza kuka su ce mutuwa an kai musu. Sai mu ce Qur'ani ya daɗe da faɗa muna irin su. Wa kana fil Madinati, ya kasance cikin garin Hijir, garin Samudawa. Allah ce tis'atu rahadin, akwai 'yan ta'adda guda tara. Mi suke yi? Yufsiduna fil ardi wala yuslihuna, banna ɗaya suke yi a bayan ƙasa ba sa gyara. Duk inda ka samu maɓannaci, to in kana magana akan bannan nan yanzu ka zama ɗan adawa te, ka zama maki ne. Yufsiduna fil ardi, suna banna a bayan ƙasa. Allah ya ce wala yuslihuna, ba su gyara. Su duk abin da a gyara ba su so ne. To muna son mu dan samu labari Allah mi sun kai. Sai Allah ce qalu taqasamu billahi, abin da sun ka ce ku zo mu yi rantsuwa da Allah, taqasamu fi'lu amrin na, ku zo mu yi rantsuwa da Allah lanubayyitannahu wa ahlihi, za mu kai mai hormaki cikin dare da shi da iyali ne, summa lanaqulanna liwalihi, sannan mu faɗa wa majibinta al'amari ne, ma shahinna mahalika ahlihi wa inna lasadiqun. Ba mu halarci halakar da mutane ne ba, ko mu masu gaskiya muke. Irin makirci makircin da 'yan siyasa kai ce ku bashi a laɓaɓa a halbe shi, sai mu riga kowa zuwa mu aza kuka mu ce za mu yi bincike. Wallahi muna ganin ku don kakka taho. Summa lanaqulanna liwalihi ma shahinna mahalika ahlihi wa inna lasadiqun. Allah ya ce wa makaru makaran, sun kulla makirci, wani irin makirci. An zauna gwamnan house, an zauna gwamnan lodge, an zauna gidan wane, an zauna gidan wane. Yanzu excellency haka zaka barin yaron ga ka haga da ya bi Tambuwal, ko da an hakula ya kara Tambuwal, wallahi in ya bi ka da bakayya da ga ka ɗau mata. To wani mataki gwamna ka iya ɗauka? Dan siyasa da adda kujera aski da an gama ya wuce, akwai mai sauƙin hada iri ne? Allah ya ce to wa makaru makaran, sun kulla makirci, wani irin makirci. Kun ga makaran sai ta zo nikira li ta'zimil makar, makircin ya kai ana ganin za a gama da Annabi Salihu. Allah ya ce wa makarna makaran, mu ko sai mun kai sakayyan makircin. Wahum la yash'uruna, ba su sani ba, suna can suna mitin ya za a ɗaukan mawa ne mataki. Allah yana ce yana faɗa ma mala'iku ku bari sai sun gama mu gama da su. Wa makaru makaran wa makarna makaran wahum la yash'urun. Sai Allah ya dan takaita ma ya ce fanzur kaifa kana aqibatu makarihim. Kai mai karatun Qur'ani ko kai mai saurare ka kalla da idanun basira, kaifa kana aqibatu makarihim, yaya ƙarshen makircin su ya kasance, su sun kai nasara ko masu addini? In kana son ka sani sai Allah ce anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in, mun darkake su da su da mutanen su baki ɗaya, da su da ƴan shammiya, haka Allah ya gama ya nanake su. Anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Ba manyan gidaje suka ganin sun yi ba, suna da motoci. Yanzu ƴan APC Sakkwato kahin wanga lokacin malamai suke bi don Allah a taimaka mana da addu'a, suna noce kai, yanzu kuma izza suka yi, suna ɗaga hanci, suna hura, ba su ta'aziyya, ba su jaje, ba su ganin tausan ƙauyawa. Wai abin da ya dame su shine abin da ya shahi harkar kawunan su. To sai Allah maɗaukaki da ya kawo cewa anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in, Allah ce fatilka buyutuhum khawiya.
Waɗancan gidajen nasu ba suna ganin sun yi manyan gidaje ba, yanzu sun haye. Allah ce khawiyatan, sun zama ribdaddi. Don mi? Bima zalamu, saboda abin da sun ka aikata na zalunci. Saboda haka wallahi duk wanda ya ce zai yi zalunci babu inda zai kai. Sai Allah ce inna fi zalika, game da irin haka shugaba ya zalunci mutane, wasu su haɗu su yi zalunci, su yi ta'addanci, in darkake su, in mai sai su tarihi. Allah ce la'ayatan, akwai abin lura. Waƙa ganewa? Sai Allah ce li qaumin ya'lamuna, ga mutanen da suke masu ilimi. Jahili bai ganewa. Shi jahili iyaka shi rubutu ga Facebook, wallahi ba mu yadda ana sukan mai girma gwamna sai dai mu mutu. Sai a ce ka mutu kuma ka tayi wuta. Inna fi zalika la'ayatan liqaumin ya'lamuna. Sai Allah ce wa anjaynal ladina amanu wa kanu yattaquna, mun ka tsirar da mu'minai waɗanda sun kasance masu takawa. Ya Allah, ka tsirar da mu daga duk makircin da suke kullawa. Ya Allah, in suna da rabon shirya, Allah ka shirya shi su. Ya Allah, in ba su da rabon shirya, Allah ka yi muna maganin su. Allah, mutanen gabacin Sokoto, kai ɗaya ka iya kawo musu agaji, Allah ka kawo musu. Allah, kai ɗaya ka iya kawo musu sauƙi, Allah ka kawo musu. Allah, mutanen Goronyo da mutanen Illela da mutanen Gada da mutanen Isa da mutanen Sabon Birni da mutanen Kebbi da mutanen Binji da mutanen Gwadabawa, Allah suna cikin hali na kaka. Allah ka sani ba su da bambanci da wanda ka rayuwa Iraki ko Afghanistan, Allah ka kawo musu agaji. Allah, waɗanga da ka ganin cewa in sun hita batun su za a kashe su dudduka, Allah ka gwadi izza ka gwadi ikonka. Allah ka haɗa su Turji faɗa. Allah ka Nana ka su Bello Turji. Allah ka kawo muna sauƙi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.